Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirin. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Marayu a tare kashi na 11. Tunda Malam Yusuf ya kawo wa Juwairiya magani da turare, ta je ta yi wanka tare da a wankan kamar za ta sauya fata. Ta fito a hankali kwance, kasan zuciyarta fara'a ne lulluɓe, ta nufi ɗakinta ta shafa mai, ta yi kwalliya kai ka ce gurin ƙwararru ta je, ta sa shaddar ta finkalo ta sha aikin wuta har ƙasa, ta yi kyau sosai. Ni ma dai cewa na yi kuma fa ba matar yara ba ce. Turaruka kala biyu ta fesa masu sauƙin kuɗi kafin ta yafo farin mayafinta, ta ɗauko farin takalmi kafin ta zo ɗakin babanta. Ta ɗauki kwallin ta sa, ta fesa turare, ragowar ƙullin maganin sai dare. Ta fice bayan ta yi wa Abban sallama, ya ce da ita Allah ya ba da sa'a. Amin ta ce masa, ta fice tana karairaya. Can ƙasan unguwar ta nufa tana tafi tana karairaya. Cikin yauƙi take kallon wata haɗaɗɗiyar mota da ke tahowa. Yana zuwa dab da ita ya rage gilashin motar tare da cewa, "'Yan mata, idan ba za ki damu ba, zan iya sanin sunanki?" Cikin sauri ta ce, "Sunana Juwairiya." "Wow, nice name. Suna mai daɗi, ko zan iya samun soyayyarki?" Cikin zumuɗi ta ce, "Mai zai hana? Okay Tom, shiga mota in rage miki hanya." Motar ta shiga tare da nuna masa wani dan ƙareren gida, ta ce nan ne gidansu. Saurayin ya ce, "Sweetie, ni baki tambayi sunana ba." Juwairiya ta rufe fuska tare da cewa, "Yi haƙuri, mantuwa na yi. Sunana Abdul Ali." Cikin zumuɗi ta ce, "Wallahi sunan ya min daɗi." Suna isowa ya ce, "Zan zo anjima. Ai nan gidan antina ne, gidanmu yana can ƙasa." "Okay Tom, ki bani lambar waya." Ta karanto masa ya ɗauka, kana yi mata flashin ta duba ta gani. Sannan ta ce ya shigo. Sai da ta sauka ta ji kunyar ciro wayarta da wani gurin maɓallan duk sun cire babu. Da farin ciki ta dawo gida ta gaya babanta, shi ma yi wa Allah godiya har da ta taka rawa. Yau kwanan mahaukaciya ɗaya a gidan su Aliyu, alamomin waraka da sauƙi suna bayyana. Tunda aka fara maganin, malam ya hana Ummi ta bar ta fitowa waje, ko alwala za a yi mata sai dai a kawo roba, har fitsari ma a take yi. A rana ta uku da safe mahaukaciya na zaune, bayan sun yi sallah ta kalli Ummi ta ce, "Sannu da aiki." Cikin jin daɗi da tsantsar farin ciki Ummi ta ce, "Masha Allah, ina ne yake miki ciwo?" Mahaukaciya ta yi murmushi kafin ta ce, "Babu ko ina, sai dai ina jin ciwon kai amma ba sosai ba. Insha Allah zai yi sauƙi shi ma a hankali." Suna cikin magana malam ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Dukansu suka amsa cikin haɗin baki. Cikin farin ciki malam ya ce, "Masha Allah, Allah muna yi ma Allah godiya. Ubangiji ya ƙara lafiya." Suka amsa da amin. "Ki cire kayan jikinki, tun jiya suke jikinki da na sa miki, sai ki je ki yi wanka. Eh, ya kamata idan zaki fita ki dinga addu'a, ko da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ko li'ilafi Quraish." Mahaukaciya ta ce to. Sabulu mai ƙamshi Ummi ta fito mata da shi, kana ta miƙa mata kwandon soso da kuma zanin da za ta ɗaura in za ta fito. Ummin ta miƙe ta juye mata ruwan wankan ta kai mata. Har yau babu wanda ya ce mata ya mai jikin da Aliyu ya kawo. Hakan kuma bai damu da su Umman ba. Malam, mutane suna bani mamaki, wannan yarinya ce fa ƙarama, amma ina tunanin asiri aka yi mata, ba wai haka kawai ciwon ya same ta ba. Malam ya kawar da kansa gefe kana ya ce, "Tabbas asiri aka yi mata, kuma ƴan uwanta ne ko kuma ta yi aure ne tana da kishiya ban sani ba, amma wanda ya yi mata yana da alaƙa da ita." Cikin tausaya Ummi ta ce, "Allah ya saka mata, Allah ya sa za ta iya tuna danginta." "Amin ya rabbi," malam ya faɗa yana ɗaukar kofin silba mai ɗauke da koko a ciki. Har malam ya fice mahaukaciya bata fito daga wanka ba, sai can anjima sai gashi ta fito. Sabulun kam ya kusa ƙarewa tsabar dirje jiki. Wai wai fans, bari mu yi gulma, wallahi mahaukaciya sai ka ce Balarabiya. Duk wanda ya santa da sunanta na mahaukaciya, idan ya ganta ƙarya ne ya gane ta. Su mamalanta na da suka kafa kujerar hira sai kallonta suke yi suna cewa ko dai aljana ce, kunga ta sauya fata. Mahaukaciya na jin su ta ƙarasa ɗakin Ummi da sallama. Already Ummi ta fito da man shafawa da hoda tare da tozali ta ajiye mata, kana ta fito mata da sabuwar atamfa wacce Aliyu ya yi mata tun sallah, ɗinkin ya matse ta sosai. Godiya mahaukaciya ta yi wa Ummi, kana ta shafa man ta yi kwalliya ta sa kayan, duk da bata sa bra ba ta yi kyau sosai. Ummi ta kalle ta cike da farin ciki ta ce, "An mata na ta yi kyau. Kin kalli kanki a madubi kuwa?" Mahaukaciya ta sunkuyar da kai. "Na gama ayyuka, saura ɗora girki, shi kuma sai an jima. So nake ki bani labarin ki tun daga lokacin da kika san kanki har kawo yanzu."
Mahaukaciya ta yi murmushi kafin ta ce, zan baki labari, amma da farko sunana Tasnim, amma ki kawo aikin girkin mu fara, ina yi ina baki labari. Ummi ta ce, kar ki damu, taliya za mu dafa kuma ai akwai ruwan zafi a ajiye. Mahaukaciya ta ce, da farko dai asalin sunana Tasnim, ni Bahaushiya ce, asalin 'yar garin Kano. Iyayena sun rasu a hatsarin mota, za su je shiga jirgin tafiya Saudiyya, ba su ma ƙarasa filin jirgin ba suka yi hatsari. Lokacin ban fi shekara 13 ba. Ranar da su Umma na suka yi kwana 7 da rasuwa, danginta suka tafi da ni gurin su. A gurin ƙanwarta na girma. Mahaifina babban ɗan kasuwa ne, Alhaji Suleiman Bushasha. Ita ma ƙanwar umman tawa mai suna Karima suna da kuɗi sosai. Sai da na yi firamare da sakandare, amma a JSS na tsaya. Dama tun ina ƙarama aka sani a school. Lokacin da na dawo gurin Anti Karima, na ci gaba da sakandare da Islamiyya. Ina da shekaru 16, yaron Anti Karima ya fara neman aure na. Mutane suna ta cewa na yi ƙarama, amma ita Anti Karima ba ta ganin ƙanƙanta ta. Haka ya dinga zuwa guri na hira, yana zuwa min da kayan ciye-ciye har da kayan sawa. Kwatsam wani mai suna Zahraddeen ya fito, shi ma wai yana suna. Yaron hamshakin mai kuɗi ne, saboda mahaifinsa yana da shaguna a kasuwa sun kai 7, sannan a wani garin ma yana da shi, banda ƙasar waje da suka san da zamansa. Dama Anti Karima matar ƙanin umma na ce, mijinta ne ƙanin umma na, uwa ɗaya uba ɗaya suke da umma na, shi kuma mahaifin Zahraddeen abokin ƙanin umma na ne. Ina kiransa da uncle. Wata ranar Lahadi da safe ya kira ni korido saboda yana tsoron Anti Karima. Ya ce min kar in sake in karɓi soyayyar ƙanin Anti Karima. Sunansa Hasim. Na ce, uncle, me yasa ka ce haka? Cikin kwantar min da hankali ya ce, wallahi yana shaye-shaye, ni kuma maraicin ki nake dubawa. Duk da kina da gata ba na wasa ba, amma Allah da kansa ya ce ki zaɓa wa 'ya'yanka uba na gari. Haka shi ma mijin. To kin ga Hasim akwai gyara a lamuransa, tunda har neman mata yake yi. Ke ma kanki kin sani ba sai na gaya miki ba. Zai fi ki auri wanda zai kula da ke da 'ya'yanki. Mahaifinsa mutumin kirki ne. Kin ga lokacin rasuwar iyayenmu sai da yayi sati yana zariya. Wallahi na ji daɗi. Sannan iyayenki su ma suka rasu, duk da ba wai mun rasa ba ne, wallahi shi yake biya miki kuɗin makaranta. A lokacin kaina ya kulle, ina tsoron ɓata mu'amalar mu da Anti Karima, sannan ina tsoron bijirewa uncle. Wata rana ta kira ni akan in gaya mata tsakanina da Allah nake son Hasim. Wallahi ban san lokacin da bakina ya subuta nace ni Zahraddeen nake so ba. Cikin sauri Anti Karima ta kalle ni, kana ta ce, au kina nufin ba kya son ɗan uwana kenan? Ba haka ba ne anti, ni dai shi nake so. Nan fa ta rufe ni da masifa tare da ce min wallahi ba zan ƙara tausaya miki ba a matsayin ki na marainiya. Har nawa kike da zaki dinga nuna wa mutane isa? Ba dan Hasim ya ce yana son ki ba, wallahi ba za a yi miki aure yanzu ba. Ni dai ina jin ta uffan ban ce ba. Ta ci gaba da cewa kar ki sake neman wani abu a gurina. Ni ma na cire hannu a lamarinki, kuma wallahi ko da wasa kika sanarwa da yayanki maganar ba kya son Hamsin sai na yi maganin ki. Ashe uncle yana laɓe a bakin ƙofa yana jin ta. Washe gari da ta fita unguwa ya kira ni ya ce min in kwantar da hankali na, Anti Karima mutum ce da in har ta ƙwallafa rai abu sai ta same shi, shi kuma ba zai bari na auri Hasim ba. Insha Allah gobe iyayen Zahraddeen za su zo tambaya tare da dukiyar aure. In nuna bana son komai akai ba zai je da ita. To na ce masa idanuna na tsiyayar ƙwalla. Tasnim ba wai kin isa aure ba ne, kawai ina son kuɓutar da ke daga wannan gidan ne. Na san koda ina lura da wasu abubuwan bayan na dawo, idan na fita ban san abin da za ta yi miki ba. Daga nan ya miƙe ya bar ni a falo ina ta kuka. Washe gari ina ɗakina na ji uncle yana sanar mata da cewar iyayen saurayina suna hanya ta yi musu girki. Cikin rashin fahimta ta ce ba ta fahimci abin da yake nufi ba. Dama zuga ni yake yi akan kar in so Hasim, shikenan ta zuba mana ido. Abinci ne ba za ta yi ba, yayi abin da zai yi. Kasancewarsa mai haƙuri ban ji ya ce mata komai ba, sai ma ficewa da yi. Can anjima na fito ina wanke-wanke, na ga ya shigo da babban leda, a ce abinci ya siyo a restaurant. Ya nemi kula ya juye ya kai ɗakin sa. Dama yana da firij, ya ɗebo kayan sha ya ajiye musu. Ina kallon sa ta labule tunda ba mai duhu ba ne. Allah sarki iyayena, na faɗa lokacin da hawaye ke bin fuskata. Abin da zai baki mamaki, ta kofai baya suka shigo har suka yi maganar su suka gama babu wanda ya sani. Ashe har da ƙanin kakarmu da abokin ƙanin kakarmu. Uncle ya kirawo aka yi magana. Fitowar uncle ya tabbatar min da sun tafi. Tun daga ranar na fara fuskantar matsaloli sosai saboda wallahi ko abincin kirki bana samu. Gashi kakannina duka sun rasu, sai dai ta wajen uwa ita ce a raye, mahaifin umma na ya rasu. Ranar da Anti Karima ta tafi unguwa na samu uncle na ce masa ya mayar da ni gurin Hajiya kakata mahaifiyarsu kenan. Ya ce min in yi haƙuri lokaci kaɗan ya rage. Kuka na sa masa dole ya tausaya min. Washe gari ya sa na tattara komai nawa.
Na koma can da zama. Ranar na yi bacci sosai don babu masifa. Ita farin ciki ta dinga yi da zuwa na. Dama uncle ya sanar mata da maganar saka ranar bikina da aka yi. Sati 3 Hajiya ta dinga yi masa masifa akan ya gaji da ni ne da ake shirin aurar da ni, yanzu ba bari na yi karatu ba. Haƙuri ya bata, daga nan bata sake cewa komai ba. Allah sarki Tasnim, ki ce kin ga uƙubar rayuwa. Bari mu ɗora girki, na ga har ƙarfe 1 saura. Back to story. Sosai tausayin Huda ya kama Amani, sosai ta ji zafin abin da ummanta ta yi mata, amma ta fara tunanin anya uwarta ce kuwa. Suna isowa gida Asila ta riƙe wa Huda hannu suka wuce part ɗinsu. Amani kuma ta ɗauki jakar kayan. Mabu bai ji daɗin kulawar da suke nuna mata, su kuma Saba da Batul suka wuce nasu part ɗin. Inaya tana murnar ganin Huda, ta ce yau kan ba za ta kwana a gurin su Abba ba. Lokacin da suka dawo ƙarfe 5:30 ta yi, Abba na zaune a falo yana danna waya, ya kira Amani cikin ba da umarni ya ce, "Please ku dafa indomie ko ku sha tea, na aiko Mabub da biredi." Da yake suna zumuɗi babu wanda ya ce komai. Sosai Batul ta ji daɗin hutar da ita da Abba ya yi. Ta taho kusa da shi tare da zame ɗan kwalin kanta, ƙananan kitsonta suka bayyana. A hankali ya kai hannunsa yana shafa su cikin kasalalliyar murya ya ce, "Yau ina son in kasance da ke matata." Abinka da mai zumuɗi ko in ce yarinta, sai cewa ta yi, "Baka da matsala ko wayewa ce oho." Gume da juna suka wuce bedroom kafin sai da tabbatar da ta kulle ko ina, sannan da sauri da sauri ba kayan jikinta shi ma haka, tare da rage hasken globe ɗin ɗakin. A kunne ta ratsa masa magana, "Ina son yin magana da kai." "Haba Hajiya ta, ko me kike so ƙofa a buɗe take." Cikin kissa da shagwaɓa Batul ta ce, "Dama ina son in roƙi alfarma ne. Na ga Mahbub yaro ne mai biyayya. Wallahi na yi masa sha'awar auren ƙanwata da ta gama karatu a Dubai. Satin nan har ta dawo gida." Cikin gamsuwa da maganar tata. Abba ya ce, "Haba, ai ke ma mominsa ce, baki da matsala in dai akan wannan ne an gama. Ni ma ai samun ki da na yi mai tarbiyya ga biyayya, wallahi ba ƙaramin daɗi na ji ba." Sosai Batul ta yi murna saboda ko ba komai kamar inda maminta ta faɗa za su ci gado mai tsoka in har suka zama su biyu a familin Alhaji Auwal. Kwanan su 5 da zuwa Algeria, an yi aiki cikin sa'a. A koda yaushe Hajiya ƙarama takan keɓe kanta ta dinga gaya wa Allah halin da Iffat ɗin take ciki, duk da har yanzu bata fara magana ba. Amma alamomin sauƙi suna ta samuwa. Su da kansu likitocin suka gaya wa Dadi ya haɗa mata da na Islamic kamar inda saurayin Juwairiya Abdul Ali ya yi mata alƙawarin zuwa. Sai gashi da daddare zama yi ƙofar gidansu kan dakali kafin ya kira ta ya ce ya iso, gashi a ƙofar gidansu. Juwairiya jiki na rawa ta fito har da wani karairaya, kallon gefenta da ta ga mutum ta yi kafin ta ce, "Malam lafiya? Ka zo ka zauna mana a nan kalan ka shafa mana talauci?" Abdul Ali ya miƙe tare da cewa, "Haba Juwairiya, ni ne da muka haɗu da ke ɗazu. Dama motar abokina ne na aro, dan Allah karki ce na yi miki ƙaryar arziki." Tunda ya fara magana Juwairiya take kallon sa cike da raini ta ce, "Asara, an ce maka ni ajin ka ce? Ka tambayi kaf samarin unguwar nan, suna na matan manya. Kul kar ka sake zuwa gidan nan. Dama ka so ka yaudare ni ne." Jiki a sanye miƙe har tana tofa masa miyau ta shige gida fu kamar za ta tashi sama. Cikin takunsa na nutsuwa ya ƙarasa jikin mota tare da kallon Mubashir. Suna haɗa ido Mubashir ya galla masa harara tare da cewa, "Wallahi kai wawa ne, ina ganin wulaƙancin da yarinyar nan ta yi maka amma ba za ka fasa zuwa gurinta ba." Prince Abdul ya ce, "Wallahi tallahi Allah ya jarabce ni da soyayya wannan yarinyar, amma da kai yau na haƙura, insha Allah ba zan sake zuwa ba." "Oho, wallahi ka ci gaba da zuwa." Daga nan suka shiga mota suka wuce. Ni kuwa nace, "Allah sarki, ƙwalli da turare ya koma miki Prince, kin kore shi." Cikin ɓacin rai ta je ta ɗibi gaushi ta sa magani sai haƙi. Tana ta ɗauki turaren malam ta sa tare da tozali da sauya kaya ta fice. A cewar ta yau za a yi ta ta ƙare. Kai tsaye wata unguwar ta masu kuɗi ta nufa. Tana tafiya tana sauya salon tafiya. Cikin sa'a wata danƙarerriyar mota ta yi fakin a gefenta. Juwairiya ta ci gaba da tafiya, bata saurari ta ga waye a ciki ba. Cikin ɗaga murya mutumin ya ce, "'Yan mata, dan Allah ki tsaya." Cike da jan aji ta jiyo tare da kallon motar saboda bata hango mamallakin motar ba tunda a gaba take shi kuma yana baya. A hankali ta dawo gurin motar da sauri ta sake kallon sa. A shekaru zai yi 40 years amma sai ka ce ba wani babba ba. Fuskarsa ce za ta nuna maka yawan shekarunsa.
Da farko dai sunana Alhaji Al'amin, ina zaune a garin Abuja, bana zama a Najeriya, na fi zama a Chad. Bayan mun yi aure zaki iya zaɓar ƙasar da kike son ki zauna a cikinta, ni ba mai takura ba ne. Mamallakin motar ya faɗa yana kashe mata ido. Masha Allah, ni kuma sunana Juwairiya. Ina fatan zaki amshi soyayya ta dan ba da wasa nake yi miki ba. In har kin amince nan da sati 2 za mu yi aure. Cikin jin kunya Juwairiya ta ce babu damuwa, Allah ya shige mana gaba. Tana shirin wucewa ya ciro waya ƙirar iPhone 13 Pro Max ya miƙa mata a kwalinta. Mamaki ya kama ta, hannunta rawa yake. Ta ce duk wannan nawa ne? Alhaji Al'amin ya yi murmushi ya ce in har kika zamo matata sai kin riƙe wacce tafi wannan. Wallahi har cikin zuciyata nake son ki. Har ƙasa ta durƙusa ta yi masa godiya. Ya ce akwai SIM card a ciki, idan kika kunna za ki ga kirana. Ta ce so zuciyarta na ta rayo mata abubuwa da dama. Yanzu ina sauri zan je airport ne wallahi, ga wannan babu yawa. Kuɗi ya miƙo mata bandin na 1000 guda biyu. Hankalin Juwairiya ya tashi ta dinga yi masa godiya. Har ya yi mata sallama ya wuce bata daina leƙen motar tasa ba. Cikin sauri ta nannaɗe kuɗin a mayafi tare da wayar ta dinga gudu har ta kawo gida. Tana shigowa ta ga takalmin babanta. Cikin ɗaga murya take cewa baba ka fito, wallahi abin arziki ya samu. Baba ya fito da sauri saboda a tsakar gida ta zube ta kasa ƙarasawa gurinsa. Yana fitowa ido biyu da kuɗaɗe saboda waya kan bai san kuɗinta ba sai ita da ta sani. Bakinsa har rawa yana cewa ‘yar baba waye ya baki? Wallahi baba ina fita na haɗu da shi, ya ce baya zama a Najeriya, a ƙasar waje yake zama, kuma ya ce idan na amince nan da sati 2 za mu yi aure. Jikin baba na rawa ya tattaro kuɗin yana rungumewa. Tare da cewa ki ce kin amince har da waya ya baki? Eh wallahi baba baka san tsadar wayar ba ne shi yasa baka ɗaga ta ba. Baba ya tsaki yana cewa yanzu dai tunda hidiman ya zo ya fara mu tafi hotel mu ci abinci. Wallahi ƴan drama suna burge ni idan na ga suna cin abinci a can. Tabbas baba ka kawo shawara, amma dole ka sa kayanka na sallah saboda kar su raina mu. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.